Na taɓa ba ku labarin Sheikh Ahmad Yasin lokacin da aka hira da shi a gidan talabijin na Al Jazeera 1998, sai ce daular Isra'ila za ta rushe a 2027. A 2027. Shi kuma bayan wannan magana da wajen shekara 5 suka kashe shi. Ya ce abin da ya sa ya ce 2027 shine su Banu Isra'ila galibin abin da Allah yake ɗora musu shine shekara 40, 40, 40. Shi yasa tun farko da Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim, sai ce me? 40 sanata. Ya haramta musu garin shekara 40, saboda dukkan galibin wa'adinsu shekara 40 ne. Sai ce galibi shekara 40 ne idan za su riƙa tashi. Idan sun tashi su cika ɓarnansu shekara 40, sai su rushe. Ya ce shi yasa yake ganin cewa shekara 80 ne kaɗai Allah zai ɗiba musu, don ba su taɓa wuce haka ba. Ya ce daularsu ta farko shekara 80 ta yi, ta zamanin Annabi Dawud, da shi da ɗansa da jikokin zuwa shekara 80 ta rushe. Daularsu ta biyu shekara 80 ta rushe. Ya ce to yanzu ne suka yi daula ta uku, ita kuma yanzu tana shekara nawa kenan? Yanzu in ka sa a cikin daga 1940, daga 1967 ko? Eh, idan daga 1967 in ka ƙara shekara, daga 1947 in ka ƙara shekara 40, ya zama zuwa 1987, shekara 40, shekara 40 kenan. Daga 1987 kuma in za a ƙara shekara 40 shine zuwa nawa? Shine 2027. Sai ce to shekara 40 ɗinsu na farko a lokacin suna tashi, ba su riga sun zama, sai daga 1987 sun gama cika lokacin tashi sai suka fara ɓarna. Ya ce yanzu lokacin ɓarnansu suke kaiwa zuwa ƙarshe, to suna kaiwa, ya ce 2027. Wannan maganar tasa
As their first choice can still apply by visiting any JAMB accredited CBT center to obtain a green card and change their institution preference to FUES.
A 2017 da ya wuce, ya zama saura shekara 10 kenan wa'adinsa ya cika abin da ya faɗa. Firaministan Isra'ila na yanzu, wane kenan? Benjamin Netanyahu. Sai ya ce, ina gani kamar ya kamata mu ɗauki duk
JAMB accredited CBT center to obtain a green card and change
shekara 100, saboda ba a taɓa yin lokacin da muka shekara 100 ba, shekara 80 muke yi. Kuna fahimta? Ya ce mu san duk yadda za mu yi mu shekara 100. Duk ƙoƙarinsu shine su yi breaking ɗin record ɗin baya su ƙara 20 a kai. Shi ma bai ce ba za su rushe ba. Sannan lokacin da Ehud Barak ya zo jawabi, wannan fa sun yi shi ne wato lokacin da suke murnar cika shekara 74, saura shekara 6 kenan wannan wa'adin ya cika. An yi wannan ne a 2021. Sai shi kuma da ya zo jawabinsa sai ya ce gaskiyar zance, dukkan wanda ya karanta tarihinmu ya san ba ma wuce shekara 80. Ya ce kuma ni na san ba za mu wuce ba. Ya ce kar mu yaudari kanmu kuma kar mu yaudari 'ya'yanmu. Duk shirye-shiryen da za mu yi, mu gama shirye-shiryen da za mu yi, duk kuma ɓarnar da za mu yi, mu gama cin iya rabonmu. Amma mu sani in muka cika shekara 80, kamar yadda aka yi wa 'yan bayanmu tun annabawa suna da rai ma, ba mu taɓa wuce haka ba, ballantana yanzu. Wannan duk waɗanda suke da ilimi a cikinsu sun san haka. To wannan shi yasa irin waɗannan malamai na musulunci suke da ra'ayin cewa wannan maganar fa akwai ƙamshin gaskiya a cikinta. Allah shine mafi sani. Allah ya sa a je 2027 da mu, kuma Allah ya nuna mana rushewar daular Isra'ila. Ko a 2027 ko ba a 2027 ba, Allah ya nuna mana ɗaukakar musulunci da musulmi. Allah ya nuna mana wato ƙarshen sakamako mummuna akan waɗannan mutane saboda zaluncinsu da ɗagawarsu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa.